Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Gwamnatin tarayya ta ce 'yan Najeriya mutane 322,000 ne ke gudun hijira a maƙotan ƙasashe. Game da rikicin PDP kuwa, Secondus ya jefar da ƙwallon mangwaro. Ma'aikacin gidan talabijin na Channels ya ce babu wanda ya kama su. A labarin ƙetare kuwa, Birtaniya ta kammala aikin soja na shekaru 20 a Afghanistan. Sai kuma a fagen tamola, inda Lewandowski ya ciwa Bayern Munich ƙwallaye ko kuma ƙwallaye a dukkanin wasa 16 a jere. To ga cikakkun labaran, ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Ministar Agaji da Ci Gaban Al'umma a Najeriya, Sadiya Umar Farouq, ta ce 'yan Najeriya 322,000 ne ke gudun hijira a maƙotan ƙasashe. Hajiya Sadiya ta bayyana hakan ne ranar Asabar a Abuja yayin da take sauka daga muƙamin shugabancin hukumar kula da 'yan gudun hijira ƙarƙashin tawagar Technical Working Group, wato TWG a turanci a taƙaice, inda ta miƙa wa Hajiya Imaan Sulaiman Ibrahim muƙamin. An rawaito cewa an miƙa muƙamin ne yayin da hukumomi ke ƙoƙarin yi wa 'yan gudun hijira na Najeriya da ke zaune a Kamaru da Chadi da Nijar rijista. A cewar ministar, mutane 186,957 ne ke zaune a ƙasar Nijar, inda 118,409 a Kamaru da kuma wasu 16,634 a ƙasar Chadi. Ta ƙara da cewa gwamnatin Najeriya na shirin ƙulla yarjejeniya da Nijar da Chadi game da dawo da mutanen gida kamar yadda ta ƙulla da ƙasar Kamaru. Yaƙin Boko Haram da kuma hare-haren 'yan fashin daji ne dai musabbabin tserewar mutanen daga mahallansu a arewacin Najeriya, inda dubbai ke tsallakewa maƙotan ƙasashe. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa wata mata da aka ɗaure a gidan yari ko kuma gyara halinka na jihar afuwa bayan samunta da laifin kisan mijinta. A wata sanarwa da mai magana da yawun gidajen yarin jihar DSC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ya aike wa manema labarai, Gwamna Ganduje ya bayar da umarnin sakin Rahmatu Usaini da wasu mutane 30 da ke ɗaure a gidan yarin jihar ta Kano. Ya ce gwamnan ya ɗauki matakin ne bayan ganawa da kwamitin shugaban ƙasa kan rage cunkoson gidajen yari ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ishaq Bello. Kwamitin ya kuma biya tara ta fursunoni da aka baiwa zaɓin tara da waɗanda suke cikin matsananciyar rashin lafiya da kuma tsofaffi. To a fagen siyasa kuwa, shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ya jefar da ƙwallon mangwaro inda ya kauce daga shugabancin jam'iyyar. Wannan ya biyo bayan matsa lamba ne ta ture shi da manyan gwamnonin jam'iyyar suka yi da kuma umarni biyu na kotu da ke umartar shi ya kauce daga shugabanci har sai an kammala sauraron shari'a. Secondus ya rubuta takarda ta musamman ga mataimakinsa na kudu Yemi Akinwonmi, inda ya ba shi damar jagorantar taron majalisar koli na jam'iyyar. An gudanar da taron majalisar kolin jam'iyyar ne dai a ranar Asabar, kuma yanzu ya rage a zaɓi sabon shugaban babban jam'iyyar ta adawa a babban taronta da zai gudana a watan Oktoba mai zuwa. To game da batun zaman lafiya a nan jihar Filato kuwa, wani basarake daga yankin Barkin Ladi a nan jihar Filaton, Gom Ibas, ya ce zubar da jini a jihar Filato mugun laifi ne da ke mai da hannun agogo baya a jihar nan. Basaraken Dr. Luka Pangyamfam na zantawa ne da manema labarai, inda ya ce a baya Filato waje ne na neman arziki, amma yanzu wasu na neman kawo cikas ga jihar mai arzikin noma da kiwo. Ibasgom ya ƙara da cewa kisa da fakewa da bambancin addini ko ƙabilanci son zuciya ne kawai, domin babu wata ƙa'ida da ta koyar da hakan. Mai sarautar ya buƙaci gwamnati da ta ƙara wa sarakuna ƙarfi, ba sai ta jira an samu fitina ba kafin ta gayyace su domin nemo bakin zaren. To a fannin kiwon lafiya kuwa, hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, wato NCDC a turanci a taƙaice, ta ce ƙarin mutane 650 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Asabar.
Kazalika, rahoton hukumar ya nuna cewa akwai ƙarin mutane 53 da suka rasu, ko da yake ba dukkan ne suka rasu a ranar Asabar ɗin ba. Jihohin da aka samu wato samu sabbin waɗanda suka kamu da cutar a ranar Asabar su ne Lagos mai mutane 261, Ondo 95, Rivers 80, Akwa Ibom 59, Oyo 24, Ekiti 22, Delta 20, Edo 18, Enugu 15, Bayelsa 14, Ogun 11, Kaduna 8, Plateau 7, Kano 6, birnin tarayya Abuja 5, Gombe 3, sai jihar Abia ma da aka samu mutane 2. A jimlace dai adadin mutanen da suka kamu da cutar a faɗin ƙasar nan kawo yanzu sun kai 190,983, sai kuma mutane 178,047 da suka warke, sannan cutar ta hallaka mutane 2,361. Ma'aikacin gidan talabijin na Channels Kayode Okikiolu ya musanta labarin cewa hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta kama shi da abokin aikinsa a ranar Alhamis. Kayode Okikiolu ya bayyana a shafinsa na Facebook cewa hukumar kula da kafafen yada labarai ta NBC ce ta gayyace su domin su ba da bayani kan wata hira da suka yi a gidan talabijin na Channels ɗin, amma ba hukumar DSS ba. Okikiolu ya ƙara da cewa rashin iya ɗaukar kira a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa ofishin NBC ne ya yi sanadiyar raɗe-raɗin da ake ta yi na cewa DSS ta kama tare da tsare su, inda ya miƙa godiya ga waɗanda suka damu da lamarin da suke ciki. Rahotanni dai sun yi nuni da cewa gayyatar ma'aikatan na Channels biyu wato Chamberlain Osoda Kayode Okikiola na tsawon sa'o'i baya rasa nasaba da wata hira da suka yi da gwamna Samuel Ortom na jihar Benue da aka nuna a gidan talabijin ɗin a ranar Talata. Tuni dai hukumar ta NBC ta aikewa gidan talabijin na Channels ɗin takardar gargaɗi a ranar 24 ga watan Agusta da muke ciki, inda ta yi nuni da cewa an saba wa dokar yada labarai ta ƙasa ta hanyar bari baƙo ya yi kalaman da ka iya haddasa ruɗani da rarrabuwar kan 'yan Najeriya. To a labarin ƙetare kuwa, tawagar ƙarshe ta sojoji da ma'aikatan diflomasiyan Birtaniya sun koma gida daga Afghanistan kamar yadda fadar Downing Street ta bayyana. Komawar tasu ta kawo ƙarshen shekaru 20 na ayyukan soji da suka shafe suna yi a ƙasar ta Afghanistan. Birtaniya ta kwashe fiye da 'yan Afghanistan 15,000 tun daga ranar 14 ga watan Agusta. Prime Minister Boris Johnson ya ce wannan wata dama ce da za a yi nazarin nasarorin da aka cimma a 'yan makonnin nan da kuma shekaru 20, kamar ilimin yara mata da kuma ragewa ƙungiyar Alka'ida ƙarfi. Cikin wata wasiƙa da ya aike wa dakarun, Mr. Johnson ya ce ƙwace birnin Kabul da Taliban ta yi abin takaici ne ga sojojin. To a fagen tamola kuwa, Bayern Munich ta yi nasarar doke Hertha Berlin da ci 5-0 a wasan mako na uku a gasar Bundesliga da suka fafata a ranar Asabar. Thomas Muller ne dai ya fara cin ƙwallo a minti na uku da fara tamola, sai Robert Lewandowski ya ci ta biyu sauran mintuna 10 su je hutun rabin lokaci. Bayan minti 4 da dawowa zagaye na biyu ne Jamal Musiala ya ci ko ya zira ƙwallo ta uku, sai Robert Lewandowski ya ƙara ta huɗu, sannan saura minti 6 a tashi daga murza leda Lewandowski ya ci ƙwallo ta uku. Da wannan sakamako dai Lewandowski ya ci ƙwallo a kowane wasa 16 a jere da ya yi wa Bayern Munich a kowace fafatawa kenan. Ɗan wasan mai shekaru 33 dai ya fara wannan bajintar ne tun a wasan da ya wato da Bayern Munich ta tashi ci 3-3 da Arminia Bielefeld ranar 15 ga watan Fabrairu. Haka kuma ƙwallon farko da Lewandowski ya zira a raga ta zama ta 299 da ya ci wa Bayern Munich da ta 300 da kuma ta 301 a ƙungiyar. Tsohon ɗan ƙwallon tawagar Jamus Gerd Muller, wadda ya mutu ranar 15 ga watan Agusta, ya ci ƙwallo a kowane wasa 15 a jere da ya yi bajinta a Bayern Munich a tsakanin shekarar 1969 zuwa shekarar 1970. To kuma iyakacin abin da labaran namu ya ƙunsa kenan a daidai wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Ibrahim Awal GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran nake ci gaba da yi mana fatar tabbatuwan zaman lafiya a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da jihar Filato da Najeriya baki ɗaya. Huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.